Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 18 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 16 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Suna na Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da gazawa wajen daƙile hare-haren da ake kaiwa a jihar Filato. Atiku ya bayyana hakan ne a jiya Talata ta cikin wata wallafa da ya fitar. Ya ce ko kaɗan gwamnatin ta shugaba Tinubu ba ta da ƙwarewar da za ta kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar ta. Gwamnatin jihar Benue ta sanya gobe Alhamis da Juma'a da kuma Litinin a matsayin ranakun hutu ga ma'aikatan jihar domin gudanar da bukukuwan Ista. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Solomon Abar ya fitar a jiya Talata. Ya ce an bayar da hutun ne domin baiwa ma'aikatan jihar damar gudanar da ibadu da addu'o'i yadda ya kamata. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, Sanata Ali Ndume, ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da jami'ansa wato na ɓangaren tattalin arziki da su ɗauki matakin gaggautawa domin ganin an samu daidaiton hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin aikin yi a ƙasar. Ndume ya bayyana hakan ne a jiya Talata ta cikin wata wallafa da ya fitar a birnin tarayya Abuja. Ndume ya ce matuƙar wato ɗaukar matakin gaggawa akan waɗannan ɓangarori na da matuƙar muhimmanci domin ganin hakan ya amfanar da al'ummar ƙasar a sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ke yi. A nan ma sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso gabas a wato a Majalisar Dattawa, Sanata Abdulhamid Malam Madori, ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa gwamnan jihar Malam Umar Namadi zai zarce a wa'adi na biyu a mulkin jihar. Sanatan ya bayyana hakan ne a jiya Talata. Ya ce gwamna Namadi zai sake ɗarewa kan kujerar gwamnan jihar cikin sauƙi, duk da irin neman da wasu ke yi wa kujerar gwamnan ta Jigawa. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru zuwa kashi 24.23% a watan Maris ɗin da ya gabata. Alƙaluman da hukumar ta fitar a jiya Talata ya nuna cewa an samu ƙarin kashi 1.05 daga kashi 23.18% da aka samu a watan Fabrairun shekarar nan, inda wani rahoton hukumar ya bayyana cewa wato ƙarin hauhawar farashin kayayyaki shine karo na farko da aka samu tun bayan amfani da sabon tsarin tattala alƙaluman farashi wato CPI da ta fara